Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.
Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A jiya Lahadi dubban masu zanga-zanga a Nijar sun gudanar da gangami a rana ta uku a jere, suna kira ga ƙasar Faransa, wadda ta yi wa ƙasar mulkin mallaka a baya, da ta janye dakarunta daga ƙasar, kamar yadda sojojin da suka yi juyin mulki a watan Yuli suka nema. "Allah wadaran Faransa, Faransa ki fice kawai," abinda masu zanga-zanga suka riƙa faɗa kenan a waƙe-waƙen da suka riƙa rerawa da aka riƙa ji a wurare daban-daban na zanga-zangar a birnin Yamai tun bayan juyin mulkin na ranar 26 ga watan Yuli. A ranar Juma'a jagororin mulkin sojin na Nijar sun riƙa jefawa Faransa kausasan maganganu, inda suka zarge ta da tsoma baki cikin abin da bai shafe ta ba na goyon bayan hambararren shugaban ƙasar. Tun a lokacin ne dubban mutane suka shiga zanga-zanga a wani shatale-tale da ke kusa da cibiyar sojojin ƙasar ta Nijar, inda sojojin Faransa suke da sansani. Wato da gangan ne ta yi watsi, wato da gangan ne ta yi dangantaka ta yi tsami ne tsakanin Faransa, wadda ta yi wa ƙasar mulkin mallaka kuma abokiyar tafiyar ta a yaƙin da take da masu ikirarin jihadi, sakamakon yadda Faransan ta tsaya a baya, wato a bayan hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. A ranar 3 ga watan Agusta ne gwamnatin sojin ta bayyana janyewarta daga yarjejeniyar aikin soji da Faransa da ke da kimanin sojoji 1,500 a ƙasar ta Nijar. A jiya Lahadi, kafofin yada labaran Iran sun rawaito cewa wasu Iraniyawa mata biyu 'yan jarida za su shafe watanni 2 a gidan kaso a matsayin wani ɓangare na ɗaurin shekara 3 bisa laifin haɗin baki. Lauyansu Amir Raisian ya shaida, wato ya je shaida mujalla da ake bugawa a kullum ta Ham Milhan cewa a ƙarƙashin hukuncin, Najin Bakeri da Elmas Muhammadi za su yi zaman kaso na kashi 1/4 na wa'adinsu ko kuma ƙasa da wata guda a gidan wakafi. Lauyan nasu ya ƙara da cewa za su yi sauran wa'adin na sama da shekaru 5 ƙarƙashin tsarin jika ka gyara halinka, inda tsakanin za a buƙace su da su ɗaukar darasin gyaran hali kuma za a haramta musu fita daga ƙasar. Raisiyan dai bai ƙara haske ba akan ko za a iya ɗaukaka ƙara game da hukuncin, bai kuma bayar da wani cikakken bayani ba game da laifin da suka aikata. Tun a watan Satumba shekara ta 2022 ne aka ɗaure 'yar uwar Muhammadi, Elahe, wadda ta yi aiki a jaridar ta Ham Milhan, bayan da ta ba da rahoto kan jana'izar Mahsa Amini mai shekaru 22 da ta mutu a hannun 'yan sanda. Mutuwar Mahsa Amini, 'yar kabilar Kurdawan Iran, a ranar 16 ga watan Satumba na shekara ta 2022 ta afku ne bayan da 'yan sanda suka kama ta bisa zargin keta dokar sa sutura na tsarin musulunci na ƙasar, lamarin da ya janyo zanga-zangar tsawon watanni a faɗin ƙasar. Gwamnatin Bangladesh ta ce wata wasiƙa da fitattun mutane sama da 170 a duniya suka rattaba ma hannu suna bayyana damuwarsu akan mutumin da ya ƙirƙiro tsarin samar da ƙananan basussuka domin sana'o'i ya kuma samu lambar yabo ta Nobel, Muhammad Yusuf, a matsayin wani katsalandan daga waje da ba a buƙatar shi. Wasiƙar ta yi Allah wadai da abin da waɗanda suka sa mata hannu suka bayyana da cewa ci gaba da cin zarafi a shari'ar Yunus, inda suka yi kiran da a dakatar da shari'ar da ake masa a halin yanzu.
To an jima kaɗan Hauwa za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko. Bayan lalata turakun wutar lantarki da 'yan Boko Haram suka yi a birnin Maiduguri, Najeriya shekarun baya, wanda ya sa birnin mai fama da matsalar tsaro ya shafe akalla shekaru 2 cikin matsalar rashin isasshiyar wutar lantarki, shugaban Najeriya na lokacin Muhammadu Buhari ya umarci kamfanin man Najeriya NNPC ya kafa tashar wutar lantarki mai amfani da iskar gas saboda a wadata birnin da wuta. To amma kash, watanni 3 bayan da Buhari da kansa ya kaddamar da tashar wutar a wani biki mai armashi, har yanzu birnin bai ga wutar lantarkin ba, al'amarin da wasu ke ganin yaudarar Buhari aka yi da dai sauransu. Daga Maiduguri ga Haruna Dauda Biu da cikakken rahoton.
Tsohon shugaban ƙasar, Shugaban Muhammadu Buhari ne da ya tattaki zuwa garin Maiduguri don kaddamar da wannan wutar lantarki mai amfani da iskan gas da dora ma hukumar matatan man fetur na ƙasar alhakin aiwatarwa, wanda yanzu fiye da watanni 3 kenan ya kaddamar da wannan wutar lantarki. An dai fuskanci matsalar wutar lantarki a garin Maiduguri har na tsawon fiye da shekaru 2 sakamakon lalata turakun wutar lantarki har sau biyu da aka ce ayan ƙungiyar Boko Haram din sun yi, wanda hakan ya sa tsohon shugaban ƙasar, Shugaban Muhammadu Buhari, ba hukumar matatan man fetur na ƙasar, wato NNPC, kafa wannan injina na wuta mai amfani da iskan gas, ganin cewa an dibi fiye da shekaru 2 babu wutar lantarki a cikin garin Maiduguri sakamakon lalata waɗannan turakun wutar lantarki. A ranar 2 ga watan Maris ɗin 2023 ne da aka kaddamar da wannan wutar lantarki a garin Maiduguri, amma har rana mai kamar yau ba a fara amfani da wannan wutar lantarki ba. Gama abin da shugaban hukumar matatan man fetur na ƙasar, Alhaji Mele Kyari, da abin da ke cewa a wancan lokacin.
Muka ba da kwangila aka yi ayyukan da ya tabbata, kuma yau Allah ya kawo mu ranar da yanzu wannan injin din Allah sa ta tashi, kuma za ta ba da kilowatt 32, kuma nan zuwa ba da daɗewa ba za mu cika ta zuwa ta zama 50. Ma'anan shine kusan isassun duk yadda abin da ya faru garin nan za a samu wuta.
Su ko al'umman birnin Maiduguri sun kira ga shugaba Bola Ahmed Tinubu ne da Sanata Kashi Shatima, wanda kuma ɗan asalin garin Maiduguri ne, da su yi wa Allah su binciki batun wannan wutar lantarki don a kawo masu ɗauki game da yawan ɗauke-ɗauken wutar lantarki da ake yi a jihar. Gama abin da wasu suke cewa.
Gaskiya akan wannan wutan sai dai mu ce mun gode Allah, amma sama take ƙasa take. An ce mana an kaddamar, kuma gaskiya ba mu ga wutan ba, don NEPAn ma muna dan samun shi jifa jifa. To shine muna kira ga sabon gwamnatin da ta shigo, don Allah don Annabi ta taimake mu mu 'yan Borno, don gaskiya muna da wahalan wuta. Ta taimake mu 'yan Borno nan, ta duba matsalan wutan nan, me yake kawo tafiyan yana tafiyan hawainiya. Saboda haka muna roƙon gwamna da mataimakin gwamna, mataimakin shugaban ƙasa da shugaban ƙasa. Kamar shi mataimakin shugaban ƙasa ai dan Borno ne, ya kamata a ce shi zai dan sa ƙwazo ya bincika.
Kaddamar da wuta na gas plant, mu muna gani kaman an rufe kura ne da gudu. An yaudari shugaba Buhari, wannan ai yaudara aka masa yi. Mu da man tuntun mun san cewa kai yaudara ake, saboda inda ba yaudarar sa bai kamata a ce ya zo ya kaddamar da wannan abun. Yanzu bayan tafiyansa yau mun doshi wata 3, muna cikin wata na huɗu, babu zancen wuta a cikin Maiduguri.
To, salamu alaikum. Gaskiyar magana shine muna godiya ma tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari abin da ya kaddamar a cikin Maiduguri. Wato abu ne zaka zo na ka shi Mele Kyari dan jihar, gwamna dan Borno ne. Amma wannan abun an ki a fito a gaya mutane gaskiyan al'amuran abin da yake tafiya a cikin wannan abu. Daga haddari ya haɗu a cikin Maiduguri, to muna zaton kwana 3 ko 4 ba wuta. Babu wuta kwata-kwata. Ana yin abu kar dai mu ji kunya. Ga na Gwagwalada ya ɗo hanya. Kar mu ji kunya jama'an Borno. Ya zo ya zamana wannan wutar lantarkin wayansu wuri mu je mu gani ba dai mu ba. Su yi ƙoƙari mutanen Borno, tun da mutumin nan ya ba da komai, shi Mele Kyari ya tashi ya tsaya ya tabbatar cewa wannan abin tun ana da dama an gama shi, saboda mutanen Borno ba za su manta da abin da in aka zo fa ba a yi nasara.
Matsalan ƙarancin wutar lantarki dai na ɗaya daga cikin matsaloli da ake fama da shi a garin Maiduguri da kuma da harkokin tattalin arzikin baya da ya jefa mutane cikin halin kakani-kayi da yanzu hakan ke ci gaba da kukawa game da wannan matsala. Haruna Dauda Biu, Muryar Amurka, daga Maiduguri a Najeriya.
To da Haruna, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Hawa Sharif da kashi na biyu na labaran duniya.
Daga cikin shugabannin duniya da suka aike da wasiƙa zuwa ga shugaban na Bangladesh akwai wato tsohon shugaban Amurka Barack Obama da tsohuwar sakatariyar gwamnatin Amurka Hillary Clinton da tsohon sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Ban Ki-moon da fitattu a ɓangaren shaƙatawa, zababbun jami'ai, 'yan kasuwa da shugabanni na ƙungiyoyin farar hula da sauransu. Wasiƙar da aka aike ta zuwa ga Prime Minister Sheikh Hasina ta wato an buga ta a mujallar New York Times na ranar Alhamis a cikakken shafi guda, inda ta bayyana damuwa game da barazana ga demokradiyya da haƙƙin ɗan adam a Bangladesh a lokacin da babban zaɓen ƙasar ke tafi a watan Janairu.
Wata cibiyar lafiya da ke Khartoum, babban birnin ƙasar Sudan, ta shaida a kamfanin dillancin labaran AP cewa wani bom da ya faɗa kan gidajen mutane ya kashe mutane biyar, kwana guda bayan da wani harin makami ta sama ya kashe akalla mutum 20 a garin da ke yankin kudanci. Mazauna babban birnin da yaƙi ya kace-kace da shi sun sanar da cewa ko a jiya Lahadi garin ya sake gamuwa da ƙarar har-haren makaman atilare da rokoki da aka riƙa harbawa a wata na biyar da aka kwashe ana yaƙi tsakanin sojojin ƙasar da dakarun katta kwana. Wata sanarwa da ta fito daga wani kwamitin kare kai mai maƙwabtaka ta bayyana cewa ya zuwa yammacin ranar Asabar kimanin farar hula 20 ne suka rasa ransu. Kwamitin na daga cikin ƙungiyoyin sa kai da kan shirya zanga-zangar ƙara wato mara baya ga samar da dimokuraɗiyya, wanda a halin yanzu ke taimakawa iyalai da yaƙi ya ritsa da su.
To a gaida Hawa Sharif da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma sai Ghana, inda za mu sake kawo maku rahoton zanga-zangar da 'yan Nijar mazauna Kumasi suka yi ta buƙatar Faransa ta fice daga ƙasar Nijar da dai sauransu. Hamza Adams, gare ka.
La patrie ou la mort! La patrie ou la mort!
Wasu al'ummar Nijar kenan yayin da suke zanga-zangar lumana na jaddada buƙatar da Faransa ta fice daga ƙasar ba tare da ɓata lokaci ba. Masu zanga-zangar dai na riƙe da kwalaye masu rubuce-rubuce kamar haka: "Faransa, ku fice daga ƙasar Nijar tare da sojojinku. Faransa, ku daina tura ECOWAS domin ta kai hari a Nijar," da dai sauransu. To sai dai wasu kuma sun ringa kada tutocin jamhuriyar Nijar ɗauke da hoton shugaban sojojin da suka kifar da gwamnatin Bazoum, wato Abdulrahman Tchiani. Masu zanga-zangar dai sun taru ne a harabar babban masallacin Juma'ar birnin Kumasi, biyo bayan kiran da wasu ƙungiyoyin farar hula da ke adawa da kasancewar sojojin Faransa a ƙasar da ke yammacin Afirka suka yi. Adnan Muhammad na ɗaya daga cikin waɗanda suka yi tsokaci yayin zanga-zangar, inda yake cewa suna tare da sojojin da suka yi juyin mulki.
Mu mutanen Nijar da muke rayuwa cikin ƙasar Ghana, muna goyon bayan sojojinmu 100%, ko kuma musamman tafiyar da ake buƙata ta Faransawa da ke ciki tare da sojojinsu. Ambasadan France da shi da sojojin shi da ke cikin ƙasar Nijar da ba su mana wani amfani. Yau gwamnatin da ke kai yanzu ta mai girma Janar Tchiani ya daure da Allah, wanda aka saukar da su dalilin zaluncinsu da yake faruwa da kin gaskiyarsu da cutar al'ummar Nijar. A daure a hukunta mana su gwalgwadon iyayen da ka'idar hukunci ta kama. Yauwa. Ba Nijar tun da suka fara yau shekara nawa kenan? Mene ne ba mu gani ba? Minan mu ne bai mutu ba. Ummomin mu sun mutu, yayin mu sun mutu, kannun mu sun mutu, matan mu sun mutu, kakannin mu kowa da kowa ya mutu. Abin da yake faruwa bai rage ba. An kawo mana sojoji wai za su taimaki sojojin mu wajen cimma 'yan ta'adda, amma gaskiya ba haka ba ne ba. Yau ba ka ga ba an ce wai an fita mission tare da Faransai. Su dai mene ne amfanin su idan ba sa fita ba? Ni ban ga amfanin su ba. Dan in dai an ce sai dai nos militaires seulement su kare za su fita, sojojin mu kare za su fita su je su yi fas da yan ta'adda. Shi da ban ga amfanin Barkhane ba, ban ga amfanin su ba. In dai su ba sun fita ba, in dai su ba sun fita ba su je su taimaki sojojin nan, su yi su jiragen nan da aka kawo, su yi su kayan fadan sun nan da suka kawo dan su dan a yaki 'yan ta'adda. In dai sojojin Faransa ba sun yi amfani da su ba don cimma burin 'yan Nijar, shi dai wallahi ba su da amfani. Saboda haka su bar mana ƙasar mu. Su bar mana ƙasar mu.
Faransa na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke yaƙi da 'yan ta'adda a ƙasar Nijar mai fama da matsalar rashin tsaro. Har in sojojin Faransan suka fice daga ƙasar, shin za a iya samun saukin matsala na ta'addanci a ƙasar? Wannan ne tambaya da na yi ma Umar Sanda Ahmad, da sharhi kan al'amuran tsaron yau da kullun da ma diflomasiyya.
Yan Nijar suna so su mallake arzikin gari ko ta yaya. Wata daure mata adalci kinji ba Faransa ba, Sarkozy da yake sarauta as prime minister, da shi da wayansu sun ka taimaka an ka tura Gaddafi kan mulki. A ce Libya ta balakunce, wannan ya haifi abin da muke gani cikin Sahel. Shi suka koma suka ce za su yi taimako. Kuma in dai ƙarfin kayan yaki ne sun fi don ta'adanci, har wa yau abin na nan yana gudana. Duk wannan su amfanin da suke samu su ba su janye. To suna kwasan uranium suna wucewa, sun bar su cikin hali kaka don shi in soja sun samu fahimtar hali da suke ciki. Walillahi alhamd, a ci gaba.
A ganin da wannan kuma zai aji.
Sai dai ba wannan ne karon farko da al'ummar Nijar mazauna Ghana suke zanga-zanga ba. A makon da ya gabata ma sai da wasunsu suka yi zanga-zangar lumana a Accra, babban birnin ƙasar, amma na buƙatar da a maido da mulkin ƙasar a hannun farar hula. Nijar ce ƙasa ta uku a yankin Sahel da ta buƙaci Faransa ta fice mata daga ƙasa bayan Burkina Faso da Mali da ke makotaka da ita. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
To wannan kenan. Mai sauraro, ƙarshen rahotannin da muke ɗauke da shi kenan a wannan rana ta Litinin, wanda ya daidai da 19 ga watan Safar shekara ta 1445 hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 4 ga watan Satumba shekara ta 2023 kenan, wanda muka gudanar muku da rahotanni kamar haka daga Jamhuriyar Najeriya da Nijar, Ghana da kuma ƙasar Faransa, wanda kuka ji rahotanni da kuma labaran duniya kamar yadda dai kuka ji shi daki-daki, dalla-dalla, musamman ma abin da ya shafi ƙasar Nijar, wanda a yanzu haka a jiya ƙasar Nijar ɗin ta gudanar da zanga-zangar neman 'yan ƙasar Faransa da su fitar musu daga ƙasa tun bayan juyin mulki dai da aka hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum. Hakan take wakana, wanda 'yan ƙasa suka yi bore suke nuni da cewar dole Faransa ta fitar musu daga ƙasa. Haka zalika shugaban ƙasa Abdulrahman Janar Tchiani shi ma dai yana goyon bayan 'yan ƙasarsa wajen ganin cewar bai rangwantawa 'yan ƙasar Faransa ba a Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda suke ikirari da cewar yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo musu naƙasu da rashin ci gaba. Hakan ya biyo baya ne sakamakon zaluncin ƙasar Faransan. Kamar yadda dai a daren jiya ne ma muka kawo muku wani rahoto da kuma bayanai wanda wata gangamin matasa da kuma sojoji ke tsare da suna gadin su suke gudanar da wasu jawabai na cewar dole a fitar da 'yan ƙasar Faransan, sannan kuma zaluncin Faransa ya zo ƙarshe, suna goyon bayan Janar Tchiani domin ci gaba da haɓaka tattalin arzikin ƙasar da Nijar ɗin tare da kawo musu zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa, kamar yadda dai suke ikirari da nuna goyon bayan su ga shugaban sojojin juyin mulkin, wato Janar Tchiani, wanda alamu na nuna cewar Janar Tchiani dai zai kawo ci gaba a Jamhuriyar Nijar ɗin tare da walwala da jin daɗi, kamar yadda ya fara nuna mulkin nasa bisa adalci, kamar yadda 'yan Jamhuriyar Nijar ɗin suke jin daɗi kamar yadda suke nunawa a yanzu haka. To wannan kenan. Mai sauraro, ƙarshen rahoton da muka kawo maka a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Za mu so ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Muna roƙon Ilahu Jalla mai duka da ya kawo mana ɗauki da zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa. Mai sauraro, bisalam, sai mun ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka. A huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.